Yanzu jiya ina jin za ku gani a gida a social media wani yaro da ya mutu, kowa sai tsine masa yake, kowa. Wani da naga ya ce, ina jin sunansa ko Barkatai Barakita, wani ya ce yanzu in Allah ya yarda Barakita yana nan tare da mala'iku suna burkita shi. Ba wani wanda naga ya ce dan me kuke masa mummunan addu'a. To dan Allah, wani irin tunani ne da wace iriyar asara za ta kai ka har ka jefa kanka cikin wannan musiba? Ranar mutuwar ka kowa murna yake. Ana gane mutumin kirki ta hanyar ranar mutuwar ka kowa yana cikin damuwa. To shine ka mori duniya. Ka zo duniya suna murna, ka fita kuma suna bakin cikin fitarka, to ka more mata. Amma ka zo duniya ana murna, ka fita ana murna, to ka yi asara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, aka wuce da wata gawa, sahabbai suka ce kai madalla, mun yadda ƙwallon mangwaro an huta da kuda kaza kaza. Manzo Allah ce wajabat. Aka zo aka wuce da wata gawar, sahabbai suka ce ya salam, an yi rashin mutumin kirki, an yi asara, an yi kaza, an yi kaza. Manzo Allah ya sake cewa wajabat. Kalma ɗaya a can, kalma irin ta kuma a nan. To kaga ai dole ta rikitar ko? Shine Sayyidina Umar ya ce ya ma'aikin Allah, fansa ta gare ka da mahaifina da mahaifiyata. An yabi wata gawa ka ce wajabat, an kushi wata gawa ka ce wajabat, me kake nufi? Yace wacce aka yaba da nace wajabat ina nufin wajabat lahal jannatu, aljanna ta wajaba gare ta. Domin mutanen kirki su ce san barka, to san barkan ne har a wajen Allah. Yace ita kwa gawar da aka ce tur da ita, mutanen kirki suka ce ala wadarai, to wadaran ne har a wajen Allah. Sai manzo Allah ce antum shuhada'ullahi ala ardi, ku sahabbai da waɗanda suke akan tafarki irin naku, ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. Duk abin da kuka ce mai kyau ne a wajen Allah mai kyau ne, duk abin da kuka ce tur da shi to a wajen Allah ma tur ne. Da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata duk mai hankali ya ji tsoronsa. Ka ji tsoron ranar da za ka bar duniya ana cewa tir. Lallai ne wasu za su zage ka, amma kar ka yadda masu zagin nan naka su zama mutanen kirki ne. Mutanen ba za su zage ka, wannan ba wani abu ba ne ba, wannan shiriri ta ce. Yau da ban mutumin banza ya yabe ka, ai kai kuma sai a tambaye ka waye kai. A ce karuwai suna yabanka, yan dauda suna yabanka, suna Allah sarki, fa ai mutanen kirki sai su ji tsoron ka. Amma ana nufin mutanen arziki suna Allah sarki ne, to wannan shine abin da ake fata. An gane ko? Don mu rinka ganewa, dan kada wani ya ce to ai da wani ma ya mutu, yan daudu ma duk sun yi jimami, karuwai ma sun yi jimami. To wannan ba wannan ake magana ba. Allah ya tsare mu da yaban yan daudu da yaban karuwai. To da haka dai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Ubangiji zai daɗe ku da tarin dukiya da kuma ƴaƴaye. Ƴaƴayen ma sai aka ce maza, domin kalmar banin ana nufin ƴaƴa maza, kishiyarsu su ne banat. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara. Ƴaƴa maza sun fi ƴaƴa mata falala a wajen Allah. Ba ana nufin ɗaiɗaikunsu ba, ana nufin a jumlace. Ba ana nufin duk ɗa namiji ya fi duk ƴa mace ba, ba haka ake nufi ba. Ku gane, ana nufin jinsin maza ne ya fi jinsin me mata, saboda a jinsin maza ne ake da annabawa, a mata babu me annabawa. To yanzu da za a yi taware, maza su yi nan da annabawa a cikinsu, mata su yi nan, ko ma waye a cikinsu ba annabi, waye fi? Yawwa. To abin da Allah yake nufi a nan, sai mu ba ku ƴaƴaye cikin jinsin masu daraja maza. To amma in ɗaiɗaiku ne, wata ‘yar mace ƙwaya ɗaya ta fi dubban ‘ya'ya maza da yawa. Yanzu a ce kana da ‘ya'ya 1000 maza ba annabi a ciki, ba kamar na na Maryamu. Wani kuma yana da ‘ya mace ƙwaya ɗaya irin na na Maryamu, wa fi? Shi yasa za mu ga wasu daga cikin annabawa Allah ya ba su ‘ya'ya mata don ya nuna kyautar ‘ya'ya mata ba gazawa ba ce. Kuma irin waɗannan ba a ko'ina ake samun su ba. Hatta ita na na Maryamu lokacin da aka ba wa mahaifiyarta ita, ai ta yi koke.
Qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Tace ya Ubangiji, gashi na haife ta mace. Sai Allah ya ce na fi ta sanin me ta haifa, wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Tace saboda ƴa mace ba kamar namiji ba, akwai abubuwan da namiji zai maka mace ba za ta iya ba, ko dan mutuntaka. An gane ko? To da haka wannan shine abin da Allah yake nufi, za mu ba ku ƴaƴaye maza wanda su ne jinsin mafiya tsadar ƴaƴa. An gane ko? Domin jinsin su yafi jinsin mata ɗaukaka. To haka da Allah ya ce wa yumdidukum bi amwal, zai ba ku nau'ukan dukiya. A nan Allah bai faɗi nau'in dukiya ba. Ita kalmar malu a larabci daidai ne da kalmar dukiya a Hausa. Dukiya a ciki akwai kayan gona, a ciki akwai tsantsagwaron kuɗi, a ciki akwai kadarori, duk wannan dukiya ce. To a madadin Allah ya ce zan ba ku albarkatun noma, ko kuma zan ba ku tsabar kuɗi, ko zan ba ku kadara ta ƙasa, a sai ce zan ba ku dukiya. Ma'ana kowanne daga cikin waɗannan zan iya tsakura muku. Sannan wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat, kuma Allah madaukakin sarki ya ce za mu sanya muku jannatin, gonaki, ma'ana albarkatu na noma. Shine ma ya ce basatin, Allah zai ba ku lambuna da kayan lambun, gonaki da kayan noma. Wa yaj'al lakum anhara, kuma Allah zai sanya muku korami, ya zama rijiyoyin ku ba su kafe ba. Ma'ana hatta kafewar rijiya da kake gani da wahalar ruwa da mutane suke ciki, duk yana cikin shu'umanci na sako, shu'umanci na zunubi. Duk wata gwamnati da za ta zo, in dai mutane ba za su daina saba wa Allah ba, duk ƙarfin gwiwar da ta zo da shi na ta gyara ruwa ba za ta iya ba, saboda ruwan ba nata ba ne, na waye? Na Allah ne. Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu munzilun? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Idan Allah ya kafar da rijiyar ku, akwai gwamnatin da ta isa ta tona muku ruwa? Allah ba ta isa ba. Idan Allah madaukakin sarki ya tare madatsun ruwanku, sai dai a ta kashe musu kuɗi, amma Allah ba za su yi aiki ba. Amma da saɓon mu bai kai haka ba, duk rijiya in aka tona ƙaramin tono sai a fitar da ruwa. Iyayenmu ba su san bohol ba, ba su san wani gidan ruwa na kaza, gidan ruwa na kaza ba. Kowa a gidansa kawai in ya tona rijiya sai ƙasa ta bashi ruwa, saboda lokacin saƙon mu bai kai haka ba. Da haka ruwan yana kusa, amma ana saɓon ruwan yana ja, ana saɓon yana ja, ana saɓon yana ja haka. To da haka in an tuba kuma zai dawo. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shine ma'anar wa yaj'al lakum anharan. Ubangiji madaukakin sarki zai sanya muku korami ta hanyar kawo muku ruwa da buɗe muku mare na ruwa, ya zama ruwa ya ne muku sauƙi, wanda shi kuma ruwa shine tushen rayuwa. Matuƙar babu shi dole rayuwa ta yi kunci. An gane ko? Sai Allah ya ce
ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Malakum la tarjuna lillahi wa qaran, me yasa ku ba za ku nemi natsuwa ga Allah ba? An gane ko? Kalmar la tarjun malam ya fassara ta a nan la ta'maluna. Me yasa ne ku ba kwa tsammanin waqaran, nutsuwa lillahi a wajen Allah? Ai iyyakum bi an tu'minu, ina horon ku da ku yi imani. Abin nufi, me yasa ba za ku nemi mafita a wajen Allah ba? To ita kuma mafita ana samun ta ne a wajen Allah subhanahu wataala ta hanyar kadaita shi da kuma guje sanya masa kishiya, tare kuma da gujewa saba masa cikin umarni da hani. An gane ko? Da haka nan kamar Annabi Nuhu yana ba su satar ansa ne na warwaran matsalolinsu. Ku dawo ku sasanta da Allah, ku daina zarge-zarge i junanku, ku daina cewa shugaban ƙasa wani ne, Gwamnatin jam'iyya kaza ce. Ɓata wa kanku lokaci kuke wallahi. In dai da haka za ku ci gaba, to Allah zai bar ku ku ta yi. Jam'iyyu za su ta kawo, za su ta yin mulki kuma ba za su gyara ba, ba za su iya gyarawa ba. Ba wani mai mulkin da baya so a ji daɗi a mulkinsa, amma abin ƙarfinsa yake fi, saboda ba zai taɓa yiwuwa ba. Na farko dai shi bai da kun kuna, Allah ne mai kun kunu. Duk yadda zai yi ƙoƙarin ya ga ya samar muku da yanayi mai kyau, to yana iya yi ne gwargwadon iya abin da yake iyawa. Sama da shi ku shine Allah. To da haka yana daga cikin kuskurewar mutane in sun shiga matsala su koma suna ta jefe-jefen laifi i junansu, ai suwana ne, ai damu ne, da kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. A'a, a daina wannan. Matakin farko a koma a sasanta da Allah, shine magana.